Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 30. Sati 3 Joda ta zama Balarabiya. Ni kaina tsoro take bani yanda ta dawo kamar ba ita ba, jikinta kamar auduga. Gashinta aka shiga gyara shi, shi ma ba laifi ya dawo. Hajiya Binta bata barta ba sai da ta ga ta dawo ɗas da ita, sannan ta dawo teaching ɗinta akan yadda za ta ja haƙƙinta akan mijinta da su kuma Mansura. Fita take da ita gurare da dama, tana ganin abubuwa yanda rayuwa ke tafiya. Ana haka Joda ta ce mota take son koyo. Hajiya ta yi matuƙar murna da jin hakan. Ai kuwa tuni ta fara koyo, da yake Joda akwai kai, nan da nan ta iya. Ta yi wasu ƙawaye a unguwar, Samira da kuma Yohana wadda take Krista ce. Da taimakon su Joda ta ƙara wayewa. Waya gwaggo ta aiko mata wadda Dad ya bata da daɗewa. iPhone ce mai kyau. Yohana ita ke koyawa Joda waya, ta buɗa mata WhatsApp da Facebook, Imo da Soma, Instagram, Snapchat da sauransu. Joda kam kallanta kawai take tunda bata da wani numbers ɗin kowa. A hankali har ta fara iya yi wa kanta komai. Makeup dama light kawai take yi, amma sai ya karɓe ta. Watan ta biyu a gidan ta waye sosai, ta ɗauki manners da yawa a gurin Samira da Yohana. Barin ma Yohana da ta koya mata yadda za ta ja a pixie da kuma yadda za ta yi magana, a take ta ba su labarin ta tsaf. Hakan ya ƙara saka su suka bata tips da yawa da yawa akan Ahmad da matarsa. Ayyuka Joda ta ji aiko Joda ta ji har ta ƙagu ta koma gida saboda ta tara mazalunta da aka yi mata. Magana wannan da kwarkwasa sai da suka nuna mata yadda za ta yi su Mansura an dawo Najeriya, murna gunta ba a magana. Gidan su Ahmad suka sauka, an sha delicious kala-kala. Ahmad kuwa ɗakin sa ya je yi baccin sa. Mansura kama wanka kaɗai suka yi, ta canza kaya suka yi gurin malamin su. Magani aka bata wanda idan ta sha alawar da za su yi sun ba matuƙar hakan ta faru, to kuwa komai take so za ta samu a gurinsa, ko nawa ta yi tambaya za ta samu a gurinsa ba gaddama. Da murnar ta ta dawo gida. Yau kam Joda ta matsa gida take so, tana son ganin gwaggwanta. Mota Hajiya Binta ta tafiyar mata. Mota Hajiya Binta ta siya mata sabuwa galfara ƙirar jar Chevrolet a cikin gadon mahaifinta. Murna gun Joda ba a magana. Wanka ce ta saka prom gown green da rantsatsen black, ta yi fakin gashinta a tsaka ya zubo har gadon baya. Bayan ta yi rolling kawai ta dangwali ta bayan ta yi rolling kawai ta yi da ɗan kwalinta, ta yi light makeup, sannan ta saka ƙaton madubi wanda ya ƙara fito da ita. Ga takalminta heel shoes kamfanin Prada, sai yar jakarta wadda take shige da kayan da ta saka. Tana fitowa hijabinta ta sa shewa. "Wow, ‘'yata, kin ganki kuwa?" Har mota ya kwana ta da Samira suka raka ta, sannan ta ja ta sai gidan horn uku, sannan aka buɗe mata gate ɗin. Direct ta wuce gurin parking ɗin motoci, kuma gurin da Ahmad ke ajiye tasa motar, shi inda ya taka mata kafa kwanakin baya. Horn ta buga da ƙarfin tsiya, kasancewar ta hango Ahmad ɗin a gefe yana shan iska. Jin horn yayi yawa ne ya saka Mansura da Amina gami da Hajja fitowa domin ganin wane ne. Ta fi minti 10 kafin ta fito a motar tana chat ɗinta tamkar ba za ta fito ba. Shi kanshi Ahmad ya kagu ya ga kowace ce, kowane wani kaddara ta kai shi gurin Joda. Ta buɗe gambun motar tata, zumburo kafafunta ta ki fitowa. Ahmad ya tsira wa kafafun ido kamar ba na mutum ba. Nan ma ta daɗe kafin ta fito, sannan ta fito gaba ɗaya ba tare da ta juyo sun ganta ba. Amina ta ce, "Wai waye wannan? Sai ka ce yar shugaban ƙasa Wannan shegen a fixi da ƙyar Joda ta juyo. Ta ɗauki minti 3 sannan ta fara taku ɗas ɗas kamar hawainiya. Tana ta zumburo baki kamar mai shirin ɗaukar selfie. Gaba ɗaya mutuwar tsaye suka yi don ko ba su ma gane ko wace ce ba. Hajiya ta ce, "Allah ya sa dai Amina ba saurayinta kika ƙwace ba, ba shakka wannan 'yar shugaban ƙasa ce." Sai da ta kawo gab da su ne sannan ta cire glass tana musu wani irin kallo. A hankali ta ce, "Hello." Sannan ta kalli Mansura da ta mutu a tsaye don ko kamshin Joda kaɗai abin firgitarwa ne. Joda ta matsa mata kumatu, "Ya dai illo, na same ku lafiya?" Tana kai nan ta yi wani juyi, dogon gashinta ya mari Mansura. Ta ƙara riƙe kumatu, ƙasa ta yi da sauri. Amina ta janyo ta. Tun a ƙofa ta fara, "Gwaggona, gwaggona, zo ga Jodanki, really miss you, my sweet mother." Hajiya ce, "Shikenan, wallahi ita ce aiko, wallahi sai dai idan outside ta je ta wannan wayewar. Duka ma wata nawa kuma yarinya ta dawo da wani fitsara har da su mota. Lalle Ahmad munafiki ne." Ahmad kan mamaki ya cika shi, yarinya ɗaya da ya bari kamar ka yi amai ita ce haka kamar wadda ta yi rayuwa a Turai. Lalle da sake ku ji Ahmad fa. Gwaggo kam bakinta ya ƙi rufuwa ganin Joda, ta ce, "Lallai Hajiya Binta ta iya kiwo, kin ganki kuwa?" Joda ta ce, "Allah ko gwaggona, yanzu na wuce aiki bare kuma hantara. Matar Big Bro dole a bi ni a sannu, sannan ni ce uwar gida." Gwaggo ta ce, "Ki yarda da auren kenan?" Joda ta yi wani shu'umin murmushi, "Na yarda mana gwaggo." Zuwa anjima kaɗan ta yi wanka, ta saka riga da wando leggings, sannan ta tufke kanta guri guda. Ta nufi falo, gidan TV ta kunna, ta yi zaune tana cin apple. Sai ga Amina ta fito. Amina ce, "Ke, uban wa ya kawo ki nan har da su kunna TV Joda?" Joda ta ce, "Kin san Allah Aminatu, idan kika ƙara kiran sunan ubana sai na fasa miki baki." Amina ta ce, "Kam ni zaki mara? Wallahi ko da ko ubanki da ke lahira sai ya ji kukanki." Da sauri Joda ta kai mata mari. Ai ko a nan suka dinga kokuwa. Hajiya da Mansura suka fito a guje suka raba su. Hajiya ta ce, "Ke, uban me kike a falon ɗinmu da har za ki yi dambe da ita?" Joda ta ce, "Mi ubanta ne silar zuwa na falon ɗin nan, domin shi ne ya ɗaura min aure da ɗansa." Daidai na Ahmad ya shigo falon, hannuwansa rungume, yana kallon ta yadda take musu iskanci. Ahmad ya ce, "Ke, lafiya?" Joda ta yi tamkar ma bata ji sa ba. Ahmad ya ce, "Ba da ke nake magana ba." Joda ta ɗaga masa hannu, "Wait, ba da kai nake ba. Ai zan zo kanka." Ahmad ya zaro ido yana kallon ta. Ta ce, "Hajiya, ki yi ma yarki gargaɗi akan ambaton sunan ubana, in ba haka ba ta kusa rasa haƙoranta." Ga hanya amma ta bi tsakankanin Mansura da Hajiya. Za ta wuce Mansura ta cafko ta, "Ina zaki?" Joda ta ce, "Sake ni ko na ɓalla hannun." Ku ji mini Joda kamar wata ƙaƙƙarfa. Mansura ta ce, "Sai kin gaya min inda zaki je." Joda ta ce, "Ɗakin mijina zan je, ko zaki hana ni?" Mansura ta ce, "Waye mijin naki? Yaushe ma ya yarda cewa ke matarsa ce?" Joda ta ce, "Oh, wannan kuma shi zaki tambaya ba ni ba." Mansura ta ce, "Baki isa ba wallahi, ba inda zaki je. Yaushe kika tare a gidan bare har ki isa shiga ɗakin miji?" Joda ta ce, "Wannan kuma ya rage naki, yau dai kwana na ne, duk da bani da interest da ƙazamin gidanku, amma nan ɗakin komai shi bai isa amma nan ɗakin komai shi bai isa ba." Tana kai nan ta fice. Ama ya daka mata tsawa, "Ke, gidan uban wa zaki?" Da sauri ta saka ta, amma sai ta basar. Ta ce, "Idan ka biyo ni kaji." Ama ya ce, "Me take nufi? Zan yi maganin wannan kwailar." Akan gadonsa ya same ta tana waƙar Justice B. Ama ya ce kuma ya ca kuma wuyanta, "Ke, uban waya izo ki mana rashin kunya?" Joda ta ce, "No, no, no, it is my time. Kun yi naku, yanzu kuma ni nake yi." Ahmad ya ce, "Ke, ni kike gaya magana?" Joda, "Oh, na manta. Oh my husband ko?" Sai ga Joda ƙasa, "Sannu da zuwa ogana." Ama ya fusata ya janyo ta da ƙarfi suka faɗa kan gado. Ido sai idan su suka haɗu juna. Da sauri Joda ta kau da idanta, ba za ta jure haɗa ido da shi ba. Sun daɗe a hakan sannan ta ce, "Ai dai sai ka matsa min ka wani kai ka matsa min ka wani haye ni." Da sauri Ahmed ya ɗaga mata ya ce, "To ai sai ki fita ko a ai ɗaki na ne." Joda ta ce, "Wallahi ba inda za ni, yau bacci na ne, a ɗakin ka zan kwana." Ahmad ya ce, "Wa ya ce miki haka?" Joda ta ce, "Tun radda ka aure ta nake ƙidaya, ban taɓa mantawa ba."
Ahmad ya ce, "Oh, dama kina son tarewa ne a baki haƙƙinki kenan?" Joda ta ce, "Tuf, me kake da shi da zaka bani?" Ahmad ya kwaɓe mata baki, aikuwa ta sa kuka tana ta bubbuga kafa, "Ni wallahi ban yafe maka ba." Ahmad ya ce, "Ni kike yi wa Allah ya isa?" Joda ta ce, "Eh, ni ai marainiya ce, amma baka dubi maraici na ba, ka dinga zalunta na, kana kyamata ko kana kushe halitta na. Goma muka haɗu sai ka cuce ni. Ni wallahi ban yafe maka ba, Allah zai." Bata ƙarasa ba Ahmad ya rufe mata baki. "Ni yayanki ne, ba zan cuce ki ba. Nan gaba kaɗan za ki gane dalilin hakan." Joda ta buge masa hannu, "Tuf, Allah ya sauke, ka zama yayana sai dai yayan Hafsa, ba ni ba wallahi. Ni Mahmud ne yayana, ba kai ba, sai Abdallah, su kaɗai suke tausayi na." Ahmad ya ɓata fuska ya ce, "Wallahi wallahi nawa na yi?" Joda ta ce, "Uku." Muryanta yana rawa. Ya ce, "Good, idan na ƙara jin sunan Abdallah ko Mahmud a bakinki sai kin yi nadamar sanin su a rayuwa." Yana kai nan ya wuce barta a tsaye tana hawaye, yunwa take ji kuma ta sha alwashin a nan za ta kwana. Ahmad kuwa bai sake bi ta kanta ba, ya yi gidansa ya barta a nan. Joda kuwa ta shiga yi masa bincike har ta ga cornflakes na chocolate. Aikuwa da murnar ta ta ɗauko shi ta haɗa abinta ta sha, sannan ta yi sallah ta bi lafiyar gado. Bata farka ba sai kusan asuba. Mamaki ya cika ta ganin an yi mata rufa da blanket, sannan an rage sanyin AC da fanka. Alwala ta yi, sannan ta yi sallah, sannan ta haɗa tea ta sha, kasancewar akwai komai a ɗakin. Baccinta ta koma sai 8:30 ta farka, brush ta yi, sannan ta wuce ɗakin su inda gwaggo take. Gwaggo ta ce, "Ke wai ina kika je ne? Na ga Ahmad ya fita shi kaɗai jiya." Joda ta sosa kai, "Gwaggo, shine ya ce duk ran girki na ɗakin sa zan kwana." Gwaggo ta juya ta wuce tana dariya, sannan ta ce, "Allah ya kyauta, amin." A gurguje Joda ta wankanta ta shirya a cikin wata atamfa red and blue. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta Ali ya ga Ali ya ga Ali, sai purse ɗinta red, takalmin ma red flat shoe. Ta zuba turaren nan ba sauƙi, light makeup ne ta yi, ta zubo gashinta har gadon bayanta. Inda gwaggo ta je ta ce mata za ta je gidan su Kaltum. Gwaggo ta ce, "Kin nemi izinin mijinki?" Joda ta ce, "Za mu yi waya after, yanzu sauri nake yi." Gwaggo ta ce, "Kin tabbatar baya faɗa?" Joda ta ce, "Ko ma zai yi, wannan ya rage nasa, ba a gidansa nake ba, bari ya saka mini gate." Gwaggo ta ce, "Ki dai ji tsoron Allah, ko a ina kike aljanna ki a kafarsa take." Joda ta ce, "Bare kuma ya take ba baya hana ni shiga. Ba kuma zai take ba ya hana ni shiga." Tana kai nan ta zara key ɗin motar ta ta yi gaba. Gwaggo ta ce, "Oni manga, Allah ya shirya mun wannan yar." Waƙar G Fresh take sha. Waƙar G Fresh take sha, Kano to California, tana mamakin abinta. Daidai wani titi ta tsaya. Kasancewa motoci sun yawa za ta daga, sai ga wani ya zo a guje ya sha gabanta. Hakan ya saka ya bugi motar ta har ya fasa mata gaban motar. Joda ta ce, "Kambo." Da sauri ta sha gabansa ta fito sanye da katon glass din tana tauna alawa. Ta ce, "Kai mahaukacin ina ne da ba za ka bani haƙuri ba, ka zo kuma ka wuce bayan ɓannar da kai mani?" Yaro ce, "Ke kin san ko ni waye kike gaya mun magana?" Joda ta ce, "Allah ya sa kai ne dan sarkin Makka, baka isa ba." Yaro ya ce, "Ke, kar ki kawo mini rashin kunya, yanzu zan yi maganin ki." Joda ta ce, "Ko dai na yi maganin ka ba." Ya ce, "Ke wai yar uban waye ne?" Joda ta ce, "Yar ubanka, matar soja. Idan ka mani zancen banza, wallahi yau sai ka kwana a cell." Ahmad da ke gefe duk ta cika shi da mamaki. A ran shi kuwa ya ce, Duk ina tsoron yarinyar nan ya je dubi yanda ta yafa mayafi akan kafaɗa kuma ta fito a titi tana challenging da wani, dole ya ɗauki mataki a kanta. Joda ta ce, "Ko kana musu, yanzu sai na nuna maka waye." Hannunta ta nuna daidai motar Ahmad ɗin ba tare da ta juya ba. Ahmad ya zaro ido don ko bai san mata gan shi ba. Yana saye da kayan soja. Da sauri yaron ya ce, "Please, sorry madam, dama ke matar Oga Ahmad ce?" Joda ta ce, "Ƙwarai da gaske." "To dan Allah ki yi haƙuri." Joda ta ce, "Sai ka yi kneel down." Da sauri yayi. Joda ta ja masa kunnensa sannan ta ce, "Be careful, okay?" Tana kaiwa nan ta maida madubinta ta shige motarta ba tare da ta kalli Ahmad ba. Shi kam dariya ma ta bashi wannan acting din nata kamar a fim, mace amma tana wani irin abin da ba kowane namiji ke yi ba, sai wani iskanci da rashin kunya take ji. Ahmad ce, "To wai kuma Har da proud ita ma matar soja ce. Ya ce za ki gane ke matar soja ce idan kika shigo hannuna. Daga nan sai gidan su Kaltum. Maman Kaltum ta sama a falo tana ci abinci. Joda ta je gurinta da sauri ta rungume ta. Mama ta ce, "Kai kai kai, wace ce za ta ida na haka?" Joda ta ce, "Yarki ce mama na." Mama ta ce, "A'a Joda, ke ce?" Kaltum John an ce Joda ta yada plate da ta ɓallo a guje ta rungume Joda tana, "Wayo Allah na, Joda na, ke ce kuwa? Ina kika je?" Joda ta ce, "Ai sai ki sake ni tukunna sannan ki ji komai." Kaltum ta jata kan kujera suka zauna. Kaltum ta ce, "Joda, ina kika je kika bar ni?" Joda ta ɓalla mata harara, "Dama kina so na kike kyamace ni?" Kaltum ta ce, "Wayo Joda na, wallahi ba haka ba ne ba. Lamarin ki ne abin tsoro, ni ma ba a san raina na barki ba, a sai dan kawai bana iya kallon ki a cikin wannan halin." Joda ta ce, "Ai kuwa masu iya kallo na sun nema mun magani." Kaltum ta ce, "Ki gaya mun mana." Nan ta bata labarin komai. Kaltum ta ce, "Kan uba, wato so suka yi su kashe ki da ranki, Allah ya fi su." Mama ta ce, "Sai ki dage da addu'a, irin waɗannan mutanen ba a zauna haka nan kawai da su, dole ka nemi tsarin kanka saboda za su iya halaka mutum tunda ba imani a cikin zuciyoyinsu." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.